أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وميزه بالعقل وشرفه بالإيمان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya ba mu ikon saduwa a daidai yammacin nan, yammaci na 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1443. A shi gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratu Ali Imran, mun kai kan aya ta 28 a cikin wannan sura. A yau za mu tashi kan aya ta 29. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora wurin fassara ayoyin Alkur'ani mai girma, kuma Allah ya amfana mu da abin da muke sauraro na Alkur'ani. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Allah maɗaukakin sarki ce ƙul, ka gaya musu cewa in tukhfu ma fi sudurikum, idan har kuka ɓoye wani abu a cikin zukatanku, aw tubduhu, ko kuka bayyana shi, ya'lamuhu Allah, Allah maɗaukakin sarki yana sane da shi. Wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, kuma Allah maɗaukakin sarki tuni ya riga da ya sani abin da ke cikin sammai da ƙasai. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah maɗaukakin sarki mai cikakken iko ne akan aiwatar da duk abin da yake so ya zartar. Shi gaba da bayani ne akan hanin da Allah maɗaukakin sarki ya ma muminai, ya ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin, kada muminai su kasance suna jibintuwa zuwa ga waɗanda suke kafirai koma bayan ƴan uwansu muminai. Kada su nuna musu so da ƙauna da taimako da kuma wato mu'amala da su sama da yadda suke yi da muminai. Bal idan suna son taimako ko kuma su nuna so da ƙauna, su koma zuwa ga ƴan uwansu muminai. Shi yasa Allah shi idan har suka ƙulla wani so na kafuri sama da yadda suke son mumini, ko suka ƙulla a cikin zukatansu za su taimaka wa kafurai su bar muminai, to Allah maɗaukakin sarki ya san abin da suka ƙulla a cikin zukatansu. Aw tubduhu, a wannan lokacin sawa'un su bar abun a cikin zukatansu ko ma su aiwatar, gaba ɗaya Allah maɗaukakin sarki ya sani. Abinda Allah maɗaukakin sarki ke nufi, tunda ya sani Idan suka yi haka sun yi laifi, kuma Allah subhanahu wata'ala zai musu hisabi akan jibintuwa zuwa ga waɗanda suke kafurai, inda suka bar muminai suka nuna so da ƙauna ga waɗanda suke kafurai. Allah ya ce wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya san abin da ke cikin sammai da ƙasai. Don haka sanin iliminsa na sanin abin da ke cikin sammai da ƙasai, ɗan adam ko dama bai fice ba, yana daga cikin ɗaya daga cikin halittun da suke cikin ƙasai. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Da haka Allah Maɗaukakin sarki mai cikakken iko ne akan komai. Yana daga cikin shi kowa na ikonsa, ya san abin da ɗan adam ya ƙulla, sa'an nan kuma yana iya saka masa akan abin da ya ƙulla. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Yawma, malamai suka ce sai an kaddara uzkur, wato ka tuna musu da cewa ranan da kullu nafsin tajidu kullu nafsin ma amilat, ran da kowace rai za ta zo ta tarar da abin da ta aikata min khairin na alkhairi muhdaran, wanda yake a hallare. Haka nan ma abin da ta aikata na sharri ma za ta tarar da shi ya hallara a gabanta. Ko kuma a'a, wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai cikakken iko ne akan dukkan komai. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, sai ya zama wato ikon Allah Maɗaukakin sarki zai bayyana wannan ikon ranar tashi alƙiyama, ta yadda zai fito da ayyukan bayi, abin da suka aikata a fito da shi, abin da ma suka yi tunani a cikin zukatansu nan ma a fito da shi. Wannan ba abu ne wanda zai gagari Allah Maɗaukakin sarki ba, alaysa kazalik? To sai Allah Maɗaukakin sarki ce ran da ɗan adam zai ga dukkan ayyukan da ya aikata na alkhairi ko na sharri ga sunan a bayyane a gabansa, wa ma amilat min su'in, da duk abin da ya aikata na sharri, to a wannan ranan ɗan adam wannan nafsu ɗin tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Ran ɗan adam zai yi buri da ina ma tsakaninsa wa bainahu, da tsakanin wannan yinin, amadan ba'idan, akwai tazara mai nisan gaske. Ɗan adam zai yi buri ina ma da ashe wannan ranar bata taho ba, a ƙara tsawon wannan rana, ashe nan da shekara 1000 ne watakila ranar za ta sake zuwa. Ko kuma a'a, tawaddu law anna bainaha wa bainahu, tsakaninsa da aikinsa wanda yake mummuna, zai ce ina ma da a kasance a tsakaninsu Allah Maɗaukakin sarki ya nisantar da abin da ke tsakaninsu, ya zama kamar mahudar rana da mafaɗanta. Haka nan kuma idan ya ga shaiɗanin da ke ingiza shi a nan duniya yana aikata sabon Allah, sawa'un shaiɗan ne wanda yake na gaske ko kuma shaiɗani wanda yake abokinsa, an gane ko? To zai yi burin ina ma da bai yi abokantaka da wannan abokin wanda ya ingiza shi ya saba wa Allah Maɗaukakin sarki ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Ina ma da ban riƙi wani ba a matsayin aboki. Don haka idan za ka riƙe aboki tun a yanzu a duniyan nan, Allah Maɗaukakin sarki ya maka kashe ne, ka riƙi abokin da zai amfane ka, wanda zai nuna maka ayyuka na alkhairi. Amma duk abokantakan da za ka yi da wani, duk soyayya da ƙauna wanda za ka ƙulla tsakaninka da wani, in dai ya zamana zai jawo ka a hanyar sabon Allah ne, to wannan ya zama shaiɗani. Kuma ranar tashi alƙiyama sai kun yi baram-baram, za ka tsine masa ya tsine maka, ka la'ance shi ya la'ance ka. Babu wannan abokantakan. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya ware waɗanda suka yi abokantaka na ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Masoya za su zo ranar tashar kiyama, sashin su abokan gaba ne ga sashi, illa al-muttaqin, in banda masu tsoron Allah kaɗai. Su waɗanda suke masu tsoron Allah su ne waɗanda idan suka haɗu za su tattauna akan abin da zai ciyar da addinin musulunci gaba, abin da zai taimaka musu akan ɗa'ar Allah. Idan ma suka rabu akan wannan za su rabu, gobe kuma idan suka haɗu akan wannan al'amarin za su ɗaura su ci gaba da tattaunawa. To ire-iren waɗannan za su yi abokantaka a nan duniya, hakanan idan suka je a lahira kuma abokantakan tana nan, ba abin da zai same ta sai ma ta ƙara ƙarfi kuma ta ƙara danƙon zumunci.
To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah Maɗaukakin sarki yana mai tsoratar da ku game da azabar da ke tare da Allah, kamar yadda Allah ya faɗa a can baya. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah Maɗaukakin sarki mai tausayi ne game da bayi. Tausayin da Allah Maɗaukakin sarki yake mana da son da Allah Maɗaukakin sarki yake mana, shi yasa yake mana gargaɗi, ya bayyana mana akwai wutan jahannama, akwai mala'iku masu gadin wutan jahannama, akwai nau'uka na azaba daban-daban a cikin jahannama, akwai macizai, akwai kunamu, akwai nau'uka iri daban-daban. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yana son mu da rahama, yana son mu da mu samu wato alkhairi da ke lahira. Don haka ya bayyana mana duk wanda kaga ya shiga wutan jahannama, ba wai don Allah Maɗaukakin sarki bai bayyana masa dama akwai wutan jahannama ba. Da Allah ya ga dama sai ya kawo mu duniya, sa'an nan ya ƙyale mu a cikin duhu na jahilci, ba zai aiko mana annabin ba, ba zai saukar mana littafi ba, mu shiga gaba da rayuwa rayuwa irin ta dabbobi, sai mun je lahira kawai sai a kama mu a samu wuta. Waye isa ya tambayi Allah kashe me yasa ka kai mu wuta? Dama kai bawa ne, halittar ka Allah yi. To amma Allah Maɗaukakin sarki yana da ikon yin hakan, amma sai ce bari ya bayyana mana ga hanyar wuta, ga hanyar aljanna, ga kuma dalilin da yasa ya kawo mu nan duniya. Da haka duk wanda ya bi hanyar aljanna ya ma kansa adalci, wanda ko ya bi hanyar wuta nan kuma ya zaɓa wa kansa wahala. Don haka mu kiyaye abin da ke wurin Allah Maɗaukakin sarki na azaba. Allah subhanahu wataala ya tsiratar da mu. Na'am.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙul, ka ce musu, in kuntum, in kun kasance, tuhibbuna Allah, kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, yuhibbukumullahu, Allah sai ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim, Allah Maɗaukakin sarki mai gafara ne kuma mai rahama ne. Allah ya saukar da wannan ayar akan mushrikai waɗanda suke cewa bautan gumaka da suke yi suna bauta musu ne a matsayin su suna son Allah, amma gumakan su musu sheto a gaban Allah ko su taimaka musu ranar gobe kiyama a wurin Allah, amma ba wai don suna ƙin Allah ba ne ko kuma suna gaba da Allah. A'a, bautan gumakan da suke yi ma yana daga cikin nau'i na son Allah. So kuma Yahudawa da Nasara suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ne ƴaƴan Allah kuwa mu ne masoyan Allah, wai su ne kaɗai suke son Allah. Duk wanda ba so ba bai son Allah, kuma Allah bai son sa, bai ƙaunarsa. An gane ko? Da sauran ƙungiyoyi daban-daban, kowa yana ikirarin cewa yana son Allah. Shine Allah Maɗaukakin sarki ce to idan mutum yana son Allah, dole ne ya kasance ya bi manzan Allah, ya bi annabi daga cikin annabawan Allah wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko a zamaninsa. To wannan ke nuna cewa yana son Allah. Duk wanda ya ikirarin cewa yana son Allah amma ya ƙi bin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, to wannan ƙarya yake, bai son Allah. An gane ko? To sai aya ta bayyana mana banda ma wai idan kai kana so, wai shin kai ɗin ana son ka ne? Nan ne matsalar take ai. Idan ka ce kana so, ana son ka ne tukuna? Idan kana so ba a son ka, ina fa'idar so naka? Yanzu ko aure ka je nema, ka ce kana son ta da aure, ita tace ba ta son ka, to me ka samu? Ba asara kai ba? To amma muhim itan ta ce tana son ka, ba shi kenan ba? Yawwa. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana musu, yanzu kuka ce kuna son Allah, wai Allah yana son ku ne ma tukuna? Idan kuna son Allah ya so ku, to ku so ku bi annabin Allah, sai a gane cewa eh kuna son Allah da gaske. Sa'annan a wannan lokacin bayan kun bi annabin Allah, sai Allah ma ya so ku. Ba an samu fa'idar abin da ake nema ba? Suna son Allah, Allah yana son su, an cimma nasara. Amma ko za su wuni su kwana suna cewa suna son Allah, suna son Allah, idan Allah bai son su, sun yi asarar zuwa duniya. To.
To shine Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ku bi ni, ka gaya musu idan suna son Allah to su bi ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku, kun samu sama da abin da ma kuka nema. Malamai suka ce wannan shine ma'aunin duk mutumin da yake ikirarin cewa yana bin addinin gaskiya ko yana bin addinin musulunci, a auna a ga ayyukansa suna tafiya da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, wa fi riwayatin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Ko ba haka ba? Duk wanda ya aikata aiki ba iri aikin Annabi ba, duk yawar wannan aikin Allah bai son wannan aikin. An gane ko? Idan zaka tsaya kana nafila, ka kwana kana nafila, amma kana raka'a ɗai ɗai kana sallama, ba ruwan Allah da wannan nafilar. Ina fata an gane. Dan baka yi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba. Annabi bai nafila raka'a ɗaya ɗaya kwana nafila, a'a. Idan witri zaka yi to raka'a ɗaya ta isa. Daga nan ba a la witrani fi lailatin wahidin, ba a witri biyu a cikin dare ɗaya. Don me zaka ta nafila raka'a ɗaya ɗaya kana sallama? Wannan sallan boka yake na. Aljani ne suke umurta da ire-iren wa'annan sallolin. Ko kuma ka zo sallan azhar kai ka ce raka'a biyar zaka yi ko raka'a shida. Annabi haka yi sallah? To sauran ayyuka ibada gaba ɗaya haka za a ringa auna su, suna tafiya da sunna karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan haka ne, to kana son Allah da gaske. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce to bayan mutum ya bi Annabi sau da kafa, to Allah madaukakin sarki zai so wannan bawa. Sa'an nan kuwa bayan haka Allah zai gafarta masa zunubansa dalili na bin annabin da Allah madaukakin sarki ya aiko masa. Wallahu ghafurur rahim. Allah madaukakin sarki bai sha masa kai ba ya gafarta wa mutum duk yawan zunubansa. Yau idan kana kuskure ka tuba ka dawo kana bin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, ba abun mamaki ba ne Allah ya gafarta maka zunubanka gaba ɗaya. Ba ya zo a hadisi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukakin sarki ce ya kai dan adam, matuƙar ka roƙe ni kuma ka mai da al'amari a gare ni, to ina da damar na gafarta maka zunubanka gaba ɗayan su, duk yawansu ban damu ba. Kawai abin da Allah maɗaukakin sarki yake buƙata ka dawo zuwa gare shi. A wani hadisin cewa ya da ashe zunubanka za su kai daga ƙasa su taɓa sama saboda yawansu, sa'an nan ka zo min tashin alƙiyama ba ka zo min da shirka ba, to ni kuma da sai na zo maka da gafara wanda zai shika duniyan nan gaba ɗaya, wato gafaran da za ta shafe wa'annan zunuban gaba ɗaya. To shi yasa Allah yake nanata mana cewa wallahu ghafurur rahim, wallahu ghafurur rahim, wallahu ghafurur rahim. An gane ko? Amma faɗin wallahu ghafurur rahim, kamar yadda muka karanta a babin ayat mutashabihat, ba za ka ɗauke shi gaba ɗaya ka ta aiki da shi ka ta sabon Allah yadda ka ga dama. Idan aka maka magana sai ka ce ai wallahu ghafurur rahim. A'a, idan kana so ka fahimci ma'anar wallahu ghafurur rahim, sai ka koma ga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Sharaɗin samun gafaran Allah shine ka tuba. Ka tuba ka gyara abin da ka ɓata na ayyuka gaba ɗaya, to sa'an nan sai ka samu gafara. Amma ba za ka kwanta kawai duk lokacin da aka yi magana ka ce ai aljanna ta mai rabo wallahu ghafurur rahim. A'a, dole sai ka tuba. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Sai Allah ya kul kashe musu ati'ullaha, wato ku amsa kiran Allah, war rasula, da kuma kiran manzonsa. At-ta'atu a nan wato faɗa da shikawa. Allah ya ce ku yi kaza, nan take yanke a aikata wannan aiki. Allah ya ce ku bar abu kaza, nan take yanke an bar wannan aiki. An amsa kiran Allah ko ba amsa ba? To Allah ya ce idan dai aya ce ta zo, Allah ne ya gaya muku, to maza maza ku amsa kuma Allah da'a. Haka nan idan manzon Allah ya gaya muku, nan ma ku amsa take, kada ku ja kafa, kada ku ɓata lokaci. Ka gaya musu haka. Duk wa'annan mutanen ƙungiyoyin nan da addinan nan ka gaya musu, idan suka yi abin da aka gaya musu to sun ci nasara. Fa in tawallau, ka gaya musu cewa idan kuka juya baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirin. A wannan lokacin ya nuna cewa ko kun zama kafirai.
Duk wanda ya juya wa annabi baya ya zama mene? Kafiri. Shi yasa a madadin Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbukum, Allah bai son ku, sai Allah ya cire maganan bai son ku, sai ya ce la yuhibbul kafirin, bai son kafirai. Saboda me? Waɗanda suka juya wa annabi baya sun zama kafirai kai tsaye. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Na'am.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
To Allah Maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da bayyana musu cewa shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wai shi ne kaɗai annabin da idan ka ƙaryata shi za ka shiga wuta ba, a'a, shi annabi ne daga cikin annabawa, kuma annabawa gaba ɗayansu tafiyarsu guda ce. Daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk abin da suke kira guda ɗaya. Idan ka kafurce wa Annabi Adam ko Annabi Ibrahim ko Annabi Nuhu ko Annabi Musa ko Annabi Isa, ko kace baka yadda da Annabi Zakariya ba, to ka kafurce wa annabawan Allah gaba ɗaya. Ina fata an gane. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ce wa'annan annabawan su ne zaɓaɓɓu waɗanda Allah ya zaɓo su ya aiko su zuwa ga al'ummar duniya. Dukkansu kuma suna kira zuwa ga tauhidi da addinin musulunci. Idan ka biye musu, ka yi imani da su, to shi kenan ka shi nasara a rayuwarka ta duniya ta lahira. Idan ko ka ƙaryata su, to ka yi asara. Don kada wani ya ce a'a, mu ai mun yi zamani ne da Annabi Musa, ko mun yi zamani da Annabi Isa, ko wani ya tunanin cewa waɗanda suka yi zamani da Annabi Nuhu da ba su yi imani da shi ba, hakan ba zai sa su shiga wutan jahannama ba. Allah ya ce a'a. Inna Allah astafa Adama. Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi Annabi Adam, shine farkon annabin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta da hannunsa. Sa'an nan kuma ya yi mala'iku suka masa sujada. Sa'an nan ya zaunar da shi cikin aljanna. Sa'an nan ya sauko da shi duniya sabida hikima tashi ta Allah Maɗaukakin sarki na cewa zai yi zurriya a nan duniya. An gane ko? Wa Nuhan, sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi Annabi Nuhu, ya fifita shi akan sauran al'ummarsa gaba ɗaya, saboda shine farkon annabin da Allah Maɗaukakin sarki ya fara aikowa bayan kafurci ya shiga duniya, bayan shaiɗan ya kafurtar da bayi. Dan lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya sauko da Annabi Adam, daga shi sai zurriyarsa gaba ɗayansu muminai ne. Haka nan aka ci gaba da tafiya akan imani, akan musulunci, har zuwa lokacin da tafiya ta yi tafiya, Allah ya ɗauke ran Annabi Adam, ya ɗauke ran ‘ya'yansa da jikokinsa. To waɗanda suka ci gaba da hayyafa a bayansa, shaiɗan ya zo ya fara halakar da su a hankali a hankali, har aka wayi gari an daina bautan Allah gaba ɗaya, an duƙafa akan bautan gumaka. Sai Allah ya aiko Annabi Nuhu. To da Allah ya aiko Annabi Nuhu sai ya zaɓe shi. Bayan mutanensa sun ƙi imani, ya yi addu'a, Allah ya amsa masa addu'arsa, ya halakar da mutanen duniya gaba ɗaya. Babu wanda yake wanzuwa a ban ƙasa a yau in ba daga zuriyar Annabi Nuhu ba. Amma daga zamanin Annabi Nuhu, kowa da kowa Allah ya halakar da shi. Duk wanda yake rayuwa a yau ya fito daga zuriyar Annabi Nuhu. Ina fata an gane. To Allah Maɗaukakin sarki ce bayan haka wa ala Ibrahima, ya zaɓi iyalan gidan Annabi Ibrahim. Su ne shi Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, Annabi Ismail, su wa'annan su ne wato iyalan gidan Annabi Ibrahim. Shi kuma Annabi Ibrahim, Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi ta hanyar wato ya jarabce shi da wa'insu kalmomi, sa'an nan ya shikita wa'annan kalmomin. Allah ya jarabce shi, aka jefar da shi a cikin wutan jahannama, ya haƙuri da sauran nau'uka da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi. Sa'an nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya daga kan Annabi Ibrahim ba a samu wani annabi ba sai daga cikin zuriyarsa. Duk annabawan da aka yi daga zuriyar Annabi Ibrahim har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma daga zuriyar Annabi Ibrahim, ko ba haka ba? Yawa, su Annabi Musa, su Annabi Isa, daga ɓangaren Annabi Ishaq. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma daga ɓangaren Annabi Ibrahim, shine Annabi Ismail, shine wa ala Ibrahima. Da haka su wa'annan suna daga cikin ala Ibrahim. An gane ko? Wa ala Imrana, hatta zuwa shi Annabi Isa ma yana daga cikin ala Imran. Wa ala Ibrahim wa ala Imran, da iyalan gidan Imran. Shi Imran, malamai sun tattauna wane ne Imran ɗin da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi a nan. Kun ga a nan muna cikin suratu Ali Imran, ko ba haka ba? Anan Imran ɗin da ake maganarsa a cikin wannan surar shine Imran mahaifin Maryam, mahaifiyar Annabi Isa. Sunan mahaifin Maryam, Nana Maryam, sunansa Imran. An gane ko? To, bisa ga dukkan alamu ta iya yiwa shine ake maganansa a nan tunda suran kenan, ko ba haka ba? Amma banda shi akwai wani Imran ɗin kuma, shine mahaifin Annabi Musa da Annabi Harun. Kun ga shi ma ai Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi zuriyan gidansa, ko ba haka ba? To, wa'en suka tafi akan cewa wancan Imran ɗin ne ake nufi, wa ala Ibrahima wa ala Imrana, wato Annabi Musa da Annabi Harun su ne Allah Maɗaukakin Sarki shi ya zaɓe su ana. Idan ko kashe wannan Imran ne, idan kashe Imran ɗin shine mahaifin Annabi Harun da Annabi Musa, to sai ya zama a nan Annabi Isa shi ya shiga ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki wa ala Ibrahima, duk ya shiga cikin zuriya Annabi Ibrahim. Idan ko kashe wa ala Imrana a nan mahaifin na Maryamu shi ake nufi, to sai ka ɗauko su Annabi Musa da Annabi Isa su kuma ka maida su a ƙarƙashin inna Allah astafa Adama Nuhan wa ala Ibrahima, don suna daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim. To amma mai Diya'ut Ta'wil, wato Abdullahi Gwandu kenan, a cikin tafsirinsa yake cewa tsakanin wato Imran mahaifin Annabi Musa da Annabi Harun da Imran wato mahaifin Nana Maryam, tsakaninsu shekara 1800 tsakaninsu. To da haka Allah Maɗaukakin Sarki shi ya zaɓi wa'annan annabawa wa ala Imrana alal alamin akan sauran halittu gaba ɗaya. Da haka babu wani makhluki wanda zai zo da wata daraja sama da darajan wa'annan wato iyalan gidan wa'annan mutane da Allah Maɗaukakin Sarki shi ya zaɓa, daga kan Annabi Adamu zuwa kan Annabi Nuhu zuwa kan Annabi Ibrahim da ‘ya'yansa da jikokinsa annabawa a cikinsu. Ina fata an gane. Daga ciki kuma akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To su iyalan wa'annan gidajen, wannan zuriyar, su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa, ya aiko annabawa daga cikinsu, ya sanya manzanni a cikinsu. Da haka bin su shi ya zama wajibi akan al'ummar duniya gaba ɗaya. Duk lokacin da aka je tashi alƙiyama aka tarar da wani bawa daga cikin bayin Allah ya zo a gaban Allah bai yi imani da wa'annan annabawan ba, to wannan mutumin ya shiga ukunsa, bai da tsira a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, bai mutu a matsayinsa yana da wani abu na addini ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Allah ya ce zurriyatan ba'daha min ba'din wallahu samiun alim. Wato su ɗin wa'annan zurriya ce wanda take ba'daha, sashin wannan zurriyan, min ba'din, daga sashi, wurin kira zuwa ga addinin Allah. Addinin su guda ɗaya ne, abinda suke kira zuwa gare shi guda ɗaya ne. Da haka suna haɗe da sashin su, babu bambanci tsakanin su, kamar yadda Yahuda suka ware wani ɓangare suka nan ne suka zaɓa, su ma Nasara suka ware wani ɓangare suka ce nan suka zaɓa. Allah Maɗaukakin Sarki ce duk sun yaudari kansu ne, sun wahal da kansu, aikin banza suke yi. Ba a bambanta tsakanin annabawa, dukkan annabawa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ce su ƴan ubanni ne, ko da ya zama na uwayensu daban-daban, amma dai mahaifinsu guda. Wato dukkansu suna kira ne zuwa ga tauhidi, ko da ya kasance shari'insu akwai bambanci, za a samu ɗan ragi a nan da ƙari a can, amma dai asalin abun shine tauhidi. Saboda ɗan adam idan ya samu ya riƙe tauhidi, duk abin da zai biyo baya abu ne mai sauƙi. Ina fata an gane. Yawwa, muhim mutum ya kasance yana da tauhidi, yana da la ilaha illallah.
Amma maganar sabon Allah, na sauran nau'uka na sabon Allah, Allah maɗaukakin sarki shi yana iya gafarta masa ko da bai zauna ya istighfari ba. Allah yana iya gafarta masa idan ya ga dama, amma dai ya zo da tauhidi shine bincike na farko. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Sai Allah ce wallahu samiun alim. Allah maɗaukakin sarki mai jin ne abin da bayansa suke faɗi, alimin masani ne game da abin da suke aikatawa. To daga nan kuma Allah maɗaukakin sarki zai ci gaba da bayyana mana wato tarihin Annabi Isa alaihi salam, wanda ake ikirarin cewa Allah ko ɗan Allah ko na ukun alloli. Allah ya ce to bari ya jero tarihinsa, a ji daga yadda aka haifi mahaifiyarsa tukuna, sai a gane cewa a sai dama an saba samun lokacin da ma bai duniya, sa'an nan kafin a zo a haife shi. Allah maɗaukakin sarki kuma ya tsarkaka da ashe akwai lokacin da babu Allah. To da haka Allah sai ya ɗauko tarihin Annabi Isa. Allah maɗaukakin sarki ce mene?
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Falamma.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت. قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Allah maɗaukakin sarki ce idh qalat imra'atu Imran, ka tuna a lokacin da matar Imrana take cewa rabbi, tace ya Ubangiji, inni nazartu laka ma fi batni, ni na maka alwashi na abin nan da ke cikin ciki na muharraran ya zama ‘yantacce, fataqabbal minni, ka amsa min wannan abin da na nema, innaka anta, lalle ka Allah maɗaukakin sarki kai ne as-sami'u mai jin zantuttukan bayinka, al'alimu masani game da niyoyinsu. Ita matar Imran, malamai suke ce sunanta Hannatu. Allah maɗaukakin sarki bai arzuta su da ɗa ba har bayan ta manyanta. Sa'an nan kuma a wata rana kawai sai ta ga tsuntsuwa tana ba ‘ya'yanta abinci, sai ita kuma wato shauƙi na ɗa sai ya zo mata, sai ta ɗaga hannaye ta roƙi Allah maɗaukakin sarki Allah ya ba ta ɗa. Allah maɗaukakin sarki sai ya amsa mata, ba don komai ba, don Allah maɗaukakin sarki ya nuna wa bayi cewa shi Allah maɗaukakin sarki abubuwan da ba su shika faruwa ba yakan sa su su faru a lokacin da ya ga dama. Kamar yadda kuma abubuwan da ma ba sa faruwa kwata-kwata Allah maɗaukakin sarki yakan sa su su faru a lokacin da ya ga dama. Haka nan rayuwa take tafiya. Wani lokaci abubuwa za ka ga suna faruwa amma ba kasafai ba, bayan lokaci mai tsawo sai ka ga abu ya faru. Akwai waɗansu abubuwa kuma waɗanda ba sa faruwa kwata-kwata, kamar haifuwan Annabi Isa babu mahaifi, ba sa faruwa a duniyan nan. Ba yadda za a yi a haifi ɗa babu mahaifi, sai mahaifiya kaɗai, wannan bai faruwa. Amma da Allah ya so ya faru bai faru ba. Ta da haka Allah maɗaukakin sarki yana zartar da abubuwa waɗanda suke khawariqul adat, sun saba wa al'ada ma Allah ya tabbatar da su, shi ya aikata haka. Abubuwan da ba su shika faruwa ma ba, Allah maɗaukakin sarki ya sa su faru. To nan Allah maɗaukakin sarki sai ya amsa mata. To sai ta ce wato inni nazartu laka ma fi batni, ni na maka annazaru shine duk ibadar da zaka lizimta wa kanka, Allah maɗaukakin sarki bai lizimta maka wannan ba, kai ka ɗaukar wa kanka alƙawari kuma ka ɗauwa Allah alƙawari cewa zaka masa wannan ibadar, to shikenan ya sai ya zama nazaru, wato alwashi ba ƙarshe ko ka ɗaukan wa kanka wani alƙawari wanda yake na ibada. Allah maɗaukakin sarki kuma ya yarda da haka.
To ita alƙawarin da ta ma Allah, ta ce idan Allah ya ba ta ɗa, ya arzuta ta da ɗa, amma a wannan lokacin ba ta hararo cewa watakila wannan ɗan zai zama ya ta mace ko ɗa namiji ba. A wannan lokacin yana daga cikin nau'i na ibada da suke yi. Idan aka haifi ɗa namiji, ana haifansa sai a ɗauke shi a kai shi masallacin Baitul Maqdis. A nan zai taso, a nan zai girma, daga nan kuma zai zama cikin masu hidima na wannan masallacin, bai da wata sana'ar kome, ya zama mai bautan Allah kawai. Ina fata an gane. To wannan lokacin nau'i ne na ibada hakan, saboda ai galiban idan ka ga mutum yana buƙatar ɗa, yana neman ɗan ne saboda ya ta hira da wannan ɗan, ya ta wasa da shi, yana ɗauke kewa. Sa'an nan kuma idan ya manyanta, wannan ɗan sai ya maye masa gurbin saurin nauyin da ke kansa, ko ba haka ba? Wannan ita ce manufar ƴaƴa ai, mafi yawa abin da mutane suke nema ke da. To ka bar wannan daɗin, ka ƙi wannan daɗin, ka ɗauko ɗan ka je ka ba Allah Maɗaukakin sarki, ya zauna a masallaci, kai baka ganinsa, baka zama ku yi hira, baka ɗebe kewanka da shi. Wannan ka yi ibada, wato ka ba Allah Maɗaukakin sarki sadaka. Ka wannan daɗin da ya kamata ka ji da wannan ɗan, ka ba Allah sadakan wannan daɗin, ka hana kanka. Kaman ka ɗauko kuɗi dai, ka hana kanka wannan kuɗin ko wannan abincin, ka je ka ba da sadaka. To haka nan wannan nau'i ne na ibada. To amma an keɓance irin wannan nau'i na ibada ga ‘ya'ya maza kaɗai, banda ‘ya'ya mata. An gane ko? To shi yasa ta ce muharraran, wato ‘yantacce daga bautan duniya. Da zaran ɗan adam ya koma yana bautan Allah, to ya samu ‘yancin kansa. Amma lokacin da yake neman duniya, to wannan ya zama bawa. Duniya za ta wahalta shi, ta bautar da shi yadda ya kamata. Idan bai yi sa'a ba kuma ya je lahira ya shiga ukunsa. Amma idan kana so ka samu cikakken ‘yanci, to shi kenan ka kama bautan Allah. An gane ko? Wannan shine bambanci alhurriya na mumini da kuma alhurriya wanda take ta kafuri. Idan ka bi hurriya na kafurai yadda suke cewa samun ‘yanci, to shikenan zaka zama bawan mutane, zaka zama kuma bawan wato sha'awowi na duniya. Shaiɗan sai ya rinka sukuwa da kai, ya maida ka doki, ya ta gudu da kai, ya ta zagaya duniya da kai. Ka zama bawan shaiɗan, sha'awa kenan. To amma sai ta ce muharraran, ‘yantacce daga sha'awoyin duniya, ‘yantacce daga shaiɗan ya bautar da shi. Bayin Allah ba za su bautar da shi ba, don me? Ya zama bawan Allah, yana bautawa Allah. Sai ta ce fataqabbal minni, ya Allah maɗaukakin sarki, ka karɓa min wannan, ka amsa min wannan ibadar da na yi. Innaka antas samiul alim, kai ne mai jin addu'ar wanda yi addu'a, kuma masani game da niyyar wanda yi wannan addu'ar. Allah maɗaukakin sarki ya amsa mata. Falamma wada'atha, a yayin da ta zo ta haifi wannan abin da ke cikin cikin nata, sai ta kalla yanzu ba ɗa namiji ba, kuma an keɓance wannan bautar ga ƴaƴa waɗanda suke maza kaɗai, to ya za ta yi? Qala, sai ta ce rabbi, ya Ubangiji, inni wada'tuha unsa, ni na haifi wannan abin da na haifa, wato ‘ya ta mace, ‘ya ta mace na haifa. Wallahu a'lamu bima wada'at. Allah maɗaukakin sarki ya ce shi ya san abin da mata haifa. Ai ba wai iri sauran ƴaƴan mata na duniya ba, a'a, wannan ƴa ta macen da ta haifa mace ce wanda take ta musamman, ta bambanta da sauran matan da ake haifa. Don haka kada ta zata wato yanzu ta haifi ƴa ta mace, don haka burinta ba zai shika ba, ko kuma Allah ba zai karɓi wannan ɗan ba. Allah shi a'a, wallahu a'lamu bima wada'at. Allah maɗaukakin sarki shi ya san ma menene ta haifa, ita da karan kanta illa iyaka ta gani ya ta mace, amma menene wannan ƴar take ɗauke da shi babu wanda ya sani sai Allah. Wallahu a'lamu bima wada'at. Walaysa dhakaru kal untha. Ita nana Hannatu sai ta ce kuma ƴaƴa maza, walaysa dhakaru kal untha, ƴaƴa maza akwai bambanci tsakaninsu da ƴaƴa mata, wato ta fuskar Nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aza wa ‘'ya'ya maza na bautan Allah da kuma kulawa da haƙoƙin Allah da kuma riko da addinin Allah ba kaman ‘'ya'ya mata ba. Yanzu idan aka je aka ajiye ta a masallaci, aka ce ta zama ‘yantacciya, za ta rinka bautan Allah, za ta zauna a tsakankanin mazaje ita kaɗai ya ta mace? Ya hakan kuma zai yiwu? Abu ne wanda ba zai yiwu ba, ko ba haka ba? Saboda su mata jikinsu gaba ɗaya al'aura ce, ma adal wajhi wal kaffai ne. Amma maza fa haka suke? Ba haka ba. Su mata al'ada na bijiro musu a kowane wata. Ya kuma za ta zauna a masallaci tana bautan Allah a kowane lokaci tana da irin wannan siffa na tawaya? Su maza ba haka suke ba. Ina fata an gane. To shine take cewa laysa zakaru kal unsa, ga dai na maka alƙawari ya Ubangiji, sai kuma ga abin da na haifa, to ya abin zai kasance? Abin ya ɗaura mata kai. Ta ce wa inni sammaituha Maryam, ni na sanya mata suna Maryam. A yaren su a wannan lokacin abin da ake nufi Maryam ana nufin baiwar Allah, mai bautar Allah. Kamar yanzu a ce Amatullah, baiwar Allah, ko ba haka ba? To a yaren su abin da ake nufi kenan. Wa inni sammaituha Maryama wa inni u'idhuha bika, lalle ni ina mai neman mata tsaro a gare ka, mina shaitan rajim, daga shaitan wanda yake jefaffe la'ananne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min mauludin yuladu, babu wani ɗa wanda za a haifa a ban ƙasan nan, illa masahu shaitanu hina yuladu, face lokacin da aka haife shi sai shaitan ya zo ya muskule shi, ya kama shi, ya to ya muskule jikinsa. Fa yastahillu sarikhan min massihi, a wannan lokacin ne ake jin yaro yana ta kuka. Ana haifan yaro zaka ji yaro yana ta kuka. Me ke faru da shi? Dukansa aka yi? A'a. Hana shi abu aka yi? A'a. A sai shaidan ne ya zo ya mare shi. Saboda me? Shaidan yana gaba da dama zuriyan Annabi Adam. Illa Maryama wa ibnataha, in banda Nana Maryamu da ɗanta Annabi Isa, Annabi ce waɗannan su ne kaɗai shaidan bai samu shafan su ba a rayuwansu. Shaidan ya yi iya ƙoƙari ya shafe su, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo hijabi sai ya tare tsakaninsu da shaidan, bai samu ya taɓa su ba. Ko da ya kawo hannunsa sai ya taɓa wannan hijabi na Allah Maɗaukakin Sarki. To malamai suka ce a cikin wannan ayar za mu ɗau darussa kamar haka. Darasi na farko shine da ta ce falamma wada'atha qala rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryama. A wannan lokacin da ta haifi na Maryamu, a wannan lokacin ita Hannatu ta sanya mata suna Maryam. Wannan ke nuna mana halaccin cewa ya halatta ran da aka haifi yaro ko ma a lokacin da aka haifi yaro ana iya sa masa suna, ya halatta. An gane ko? A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam so da yawa an haifi ƴaƴa an kai masa wa'annan ƴaƴan ya sa musu albarka a wannan lokacin. Wani lokacin ma kafin a fara ba ɗa nono sai an kai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa masa albarka. To ana kai yaro Annabi zai sa masa albarka, sai Annabi ya raɗa masa suna a wannan lokacin. To kaga dama a wannan lokacin ka sa wa ɗanka suna ya halatta. An gane ko? Amma yankan abun suna ba a yanka a wannan ranan, ba a yanka a kowace rana sai ranan 7 ga wannan suna. Ina fata an gane. Ina ganin mutane da yawa yanzu wa'insu bayan 7 biyu, wa'insu bayan 7 uku, ban san ina aka samu wannan ba. Da zaran 7 ɗaya ya wuce to shikenan maganan amma yaro yanka na abun sunansa wannan lokacin ya kuɓuce. Idan kana so kawai ranan 7 shine aka ayyana ranan da za a ma yaro yanka na abun sunansa. To kaga dama ka bar ba za ka raɗa wa yaro suna ba sai ranan 7 ɗin, sai ka zo sai ka yi abun yanka, sa'an nan kuma ka sa masa suna a wannan ranan, duk ya inganta. Ina fata an gane. To kana da zabi uku kenan. Ko ma ka naɗa masa suna a ran da aka haife shi, amma abun yankansa na wannan sunan ka bari sai ranan 7. Ko kuma a'a ka naɗa masa suna a wannan ranan baka samu kai yanka ba, shikenan yayi. Ko kuma ka zo ranan 7 ɗin, ranan ne zaka naɗa masa suna kuma ranan ne zaka yi wannan yankan, duk ya inganta.
Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa inni sammaituha Maryam. Yana da kyau idan zaka zaɓan wa ɗanka suna, ka sa masa suna wanda yake akwai neman albarka da wannan suna, akwai abin da ake kiransa alfa'al. Ina fata an gane. Idan kana so Allah ya ba ɗanka ya zama sarki, sai ka sa masa Sultan misali, ko ba haka ba? Kana so ya zama sarki, ko kuma kana so ya zama mawadashi, sai ka sa masa Abdul Ghaniyyi. Allah mawadashi, ko ba haka ba? Kana fatan da albarkan wannan wadata ta Allah maɗaukakin sarki ya sa ɗanka ya zama mawadashi. Idan ilimi kake neman masa, sai ka sa masa Abdul Alim, ko ba haka ba? Duk ya halatta, yana da kyau. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa cikin sunayen da Allah maɗaukakin sarki ya fi so a sa wa ƴaƴa shine wanda sunan da aka danganta shi da sunan Allah, Abdullahi, Abdulrahman, Abdulrahim, Abdulmalik, har zuwa ƙarshen sunayen Allah waɗanda suke ingantattu. Daga nan kuma sai sunayen annabawa. An gane ko? Akwai dai sunaye kyawawa da yawa, amma dai kada ka sanyawa kamar yadda mutane suke yi a yau. Wani kawai sai ya sa wa ƴarsa wai Hawiya. Kawai ya ji a cikin Alƙur'ani ana karanta fa ummuhu hawiya, sai wannan sunan ya masa daɗi. Wayansu kuma suka sa, sai suka sa wa ƴaƴansu suna wai me ake cewa, akwai sunayen da dabbobin da Allah maɗaukakin sarki ya ce ma ja'alallahu min bahirati wala sa'ibati wala wasila. Wasila suna sa wasila ko? Yawwa, akwai hamama. Yawwa, to duk wa'annan sunaye, wasila sunaye ne na dabbobi waɗanda mushrikai suke amfani da wa'annan sunayen da waɗansu manufofi na musamman akan wa'annan dabbobin. Allah ya ce bai yadda ba. Hawiya kuma suna ne na wutan jahannama. To don zai kawai ka ji sunan larabci ya maka daɗi sai ka ɗauko ka sa, wannan kuskure ne. An gane ko? To shi yasa yana da kyau a zaɓan wa ƴaƴa suna. Mutane da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza musu sunaye. Wani ya zo kawai ya ce sunansa Hanzala. Hanzala wai gauta kenan. Kun san gauta kuma akwai ɗashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza masa suna. Ba daidai ba ne. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Sa'annan kuma a nan take ta yi addu'a Allah maɗaukakin sarki ya tsare wannan abin da ta haifa da zurriyansa daga shafa na Iblis. Ina fata an gane. Za mu yi ƙarin bayani nan gaba game da wa'annan ayoyin. Na'am, yanzu ka mu ci gaba.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah maɗaukakin sarki ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Allah maɗaukakin sarki sai ya karɓi na Maryamu. Rabbuha dama shine mahaliccinta, biqabulin hasanin, da karɓa wanda yake mai kyau. Allah maɗaukakin sarki ya karɓe ta a matsayin ya ta mace, amma kuma ta kasance cikin masu hidiman Baitul Maqdis, masallaci. An gane ko? To tana gama wannan addar, Allah maɗaukakin sarki ya ce ya karɓa. Sai ta tattara na Maryamu a cikin tsumman haihuwa haka ta miƙa shi zuwa ga masu hidima na Baitul Maqdis. To shi kuma dama babanta wato mutum ne wanda yake mai daraja, shine shugabansu a wannan lokacin, saboda ya fito daga cikin zuriyar Annabi Dawud. To suna ganin ga yar shugabansu, alhalin ya riga da ya rasu, sai kowa yana ƙoƙarin shine zai kula da Nana Maryamu. To sai Annabi Zakariya ya ce musu a'a, ni nake riƙe da ‘yar uwar mahaifiyarta, don haka idan na kula da ita hakan zai fi dacewa da ita a matsayinta na ‘ya ta mace. Suka ce ba su yadda ba. Ya za a yi? Suka ce sai dai mu je mu yi ƙuri'a. Duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya fitar da ƙuri'arsa shi zai kula da ita, sai ya kula da ita. To haka nan ko aka je aka yi ƙuri'a.
A wannan zamanin su akwai yanayin da suke ƙuri'a da musamman, wato kibbau suke jefawa a cikin ruwa. Duk wanda ruwa ya tafi da kibiyansa, to bai shi wannan zaɓen ba. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya mallaka wani abu, wani mutum wani abu, sai a sa kibiyarsa ta tsaya a wannan lokacin, ruwa bai tafiya da ita. Aka je, su mutane ne da yawa, suka je suka jefa kibbansu gaba ɗaya suka tafi, amma sai ga kibiyan Annabi Zakariya yana nan yana tsaye. To wannan ke nuna musu cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi Annabi Zakariya ya zama shine mai kulawa da Nana Maryamu, saboda wata hikima da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya na musamman, bai bayyana musu dalili ba. Amma duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aikata ba zai rasa nasaba da wata hikima ba, sawa'un kun san wannan hikimar ko ba ku sani ba, amma dai akwai hikima a ciki. Bi qabulin hasanin, wato kyakkyawar karɓa Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓe ta. Wa ambataha nabatan hasanan, ya rayar da ita, ya girmar da ita girmarwa wanda yake mai kyau, ta yadda a kwana ɗaya idan aka ganta, wato sai a ga girmanta kamar wanda ta yi wata guda. Haka ta rinka girma a cikin lokaci ƙanƙani ta girma. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ta mallaki hankalinta. Wa kaffalaha Zakariya, Allah ya damƙa wato kulawa da ita. Alkafal shine kulawa. Allah ya damƙa wannan kulawarta Zakariya a hannun Annabi Zakariya. To Annabi Zakariya sai ya tanada mata ɗaki na musamman a Baitul Maqdis, wanda wannan ɗakin duk wanda zai shiga wannan ɗakin sai ya bubbuɗe ƙofofi ɗaya ɗaya har ƙofa bakwai. Ba wanda yake shiga a wurinta sai shi Annabi Zakariya. Idan ya fita kuma sai ya kulle wa'annan ƙofofin, ita tana nan cikin ɗaki. Ta girma, ba abin da ta sa a gaba sai bautan Allah kawai. Idan za a kawo mata abinci, ba wanda zai kai mata abinci sai shi, saboda kulawa da ita. Wannan ke nuna mana wato yadda ya kamata a kula da yara. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab, bayan ta girma sai ya zama duk lokacin da Annabi Zakariya ya kawo mata abinci ko ya zo ya kawo mata ziyara, waje da inda rizqa, sai ya tarar da arziki a tare da ita. Abincin da ba a samunsa, kayan marmarin da ba a samunsa da damuna, sai ya tarar da wannan kayan marmarin a shike a gabanta. Wanda ko ba a samunsa da rani, sai da damuna ake samunsa, idan ya zo da rani sai ya tarar nan ma yana shike a gabanta. Qala, sai Annabi Zakariya ce, ya Maryam, ya ke Maryam, anna laki haza, daga ina kike samu wannan arziki? Abin shi wanda ba a samunsa a yanzu, ina ke kike samu? Qalat, tana nan karama amma sai ta ce, huwa min indillah, wannan abincin daga wurin Allah ne. An gane ko? Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ko ma ya zamana wannan cikon aya magana ce ta Allah, ko kuma duk dai magana ce ta Nana Maryam, wallahu alam. Dai abinda Allah yake nufi dai, inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, yarzuqu man yasha'u, wato yana arzuta wanda ya so, bighairi hisabin, ba tare da hisabi ba. Wato arzikin Allah madaukakin sarki, idan ka ga mutum sai ya ƙirga ya baka abu, to abun nashi ne bai da yawa, kaɗan ne ya mallaka. Amma idan yana da yawa, ɗibowa kawai zai iya baka. To shi Allah maɗaukakin sarki arzikinsa bai da iyaka, bare ya ce bari ya ƙirga kaza ya bawa ne, ya ƙirga kaza ya bawa ne. A'a, shi ya fi ƙarfin haka. Idan ya tashi ba da arziki, babu lissafi, babu hisabi. Allah maɗaukakin sarki ya bamu bi ghairi hisab. An gane ko? To Annabi Zakariya da ya ga haka, ya ji wannan abin da Nana Maryamu ta faɗa, wato tamkar wa'azi ne a gare shi. Dama Annabi Zakariya tun da yake a rayuwansa bai da ɗa, bai samu haihuwa, matarsa ba ta haihuwa. An gane ko? Ya shekara a wannan lokacin Annabi Zakariya aka ce yana da shekara 120, matar kuma ta haura shekara 80. An gane ko? Annabi Zakariya sai ya tunane shi, to inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Tunda Allah Maɗaukakin Sarki zai iya ya kawo mata abincin da ba a samunsa da rana a lokacin rani, ya kawo mata wannan abincin da rani, wanda ba a samunsa a lokacin damuna yana kawo shi. A sai lokaci ko da lokacin haihuwa ya wuce, Allah Maɗaukakin Sarki yana iya dawo da wannan haifan kuma a haifa. Me yasa ba zan roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ba? Annabi Zakariya sai ya koma ya dukufa akan roƙon Allah. Addu'a yake.
Lokutan da ya san lokuta da mustajaba, Allah yakan amshi wa'annan addu'o'i sai ya ci gaba da roƙon Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ce hunalika da'a Zakariya rabba. Na'am.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Fanadatu.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Qala rabbi.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Allah maɗaukakin sarki yake hunalik. Hunalik zarafi ne, yana ɗaukan zarfu makan ko ma zarfu zaman, wato mahalli ne na lokaci, kamar a ce da la'asar, ko kuma guri a ce a masallaci. To Allah ya ce hunalika, a nan gurin ko kuma a daidai wannan lokacin da Annabi Zakariya ya ji maganar na Maryamu ta ce inna Allah yarzuqu man yasha'u huwa min indillahi inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Da'a Zakariya rabbahu, sai Annabi Zakariya ya roƙi Allah mahaliccinsa. An gane ko?
Kamar a ce a take.
A take. To amma wani lokaci sai Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana a cikin suratul Kahfi, suratul Maryam, da Allah maɗaukakin sarki yake cewa zikru rahmati rabbika abadahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiyya. Lokacin da ya kira ubangijinsa kira wanda take ɓoyayyar kira, Annabi Zakariya ya sirranta wannan addu'ar, yana roƙon Allah maɗaukakin sarki a sirrance, ba wai da ƙarfi ba. Kuma lokacin da komai ya natsu tsakan dare, sai ya rinƙa roƙon Allah maɗaukakin sarki. Me yake cewa? Qala, yace rabbi habli, ya ubangiji ka bani, min ladunka, daga gare ka, ka bani zurriyatan tayyiba, zurriya wanda take tayyiba, wato tsarkakakkiyar zurriya, tsaftatacciyar zurriya. Innaka anta sami'u du'a, innaka sami'u du'a, innaka lalle kai ne sami'u mai jin addu'a, addu'o'in bayinka. Fanadatul mala'ikatu, sai mala'iku suka kira Annabi Zakariya, wa huwa qa'imun, alhali a wannan lokacin yana tsaye, yusalli fil mihrabi, yana addu'o'i. As-sala bi ma'ana addu'a, ko kuma yana tsaye yana sallah ta ibada. An gane ko? Fil mihrabi, a cikin masallaci. Suka kira shi, mala'iku suka ce masa annallaha, lalle Allah maɗaukakin sarki, yubashshiruka, yana mai muka bishara, bi Yahya, da Annabi Yahya, musaddiqan bi kalimatin, shi Annabi Yahya shi zai zo mai gaskata kalimar Allah, min Allah, kalima wanda take daga Allah, wa sayyidan, zai zama kuma shugaba, wa hasuran, tsararre, wa nabiyan, da kuma annabi, min salihin, daga cikin bayin Allah waɗanda suke salihai, annabawa kenan. An gane ko? To abinda malamai suka ce za a fahimta daga cikin waɗannan ayoyin, muhimmancin addu'ar Zakariya. Kafin nan ma dai suka ce wato yana daga cikin ala wato karamomi da Allah maɗaukakin sarki yake yi waliyansa, yakan ba su abubuwa waɗanda suka saba wa abin da aka sani na al'ada, kamar yadda ya karrama na Maryamu, ya bata, yana kawo mata abinci, kawai a zo a tarar da abinci yana zaune a gabanta. Nan ba karama ba ce? Daga ina abincin yake zuwa? Mala'iku ne Allah maɗaukakin sarki yasa suke kawo mata abinci. To kaga wato mala'ika na kawo bawan Allah abinci, ai wannan karama ce.
To akwai karamomi da Allah Maɗaukakin Sarki yakan zaɓa waliyansa da ire-iren waɗannan karamomin. Ba abun mamaki ba ne idan aka ga ire-iren waɗannan al'amura suna faruwa a hannun bayin Allah waɗanda suke na ƙwarai. Wannan alama ne da ke nuna cewa waɗannan ɗin suna son Allah kuma Allah yana son su. Abu na gaba, muhimmancin addu'ar Zakariya. Ya himmatu akan neman ɗa. Malamai suka ce wannan ke nuna mana cewa a sai zama babu haihuwa illa ne da kuma nau'i ne na tawaya. Neman ɗa guda ko ‘ya'ya da yawa, wannan sunna ce ta annabawa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya." Mun aiko annabawa gaba da yawa a gabaninka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabawan nan kuma mun sanya mun suna da mata, sa'an nan kuma suna da ‘ya'ya. Me yasa kai zaka zauna ba za ka nemi auratayya ba, ba za ka nemi ‘ya'ya ba? Sai na Usman ya zo ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda masa kada ya aure, ya shagaltu da ibada kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "A'a, la ruhbaniyata fil Islam, babu ruhbaniyanci a cikin addinin Musulunci." Annabi ya ce musu, "Kai, kun gan ku nan, ai ba ku fi ni tsoron Allah ba. Na fi ku tsoron Allah, ya aka yi ni ina aure, ina haihuwa, ko za ku gwada min tsoron Allah?" Duk wanda ya ce, "Wa man raghiba an sunnati falaysa minni." An-nikahu sunnati. Annabi ce, "Sunnata ce aure. In ka ce baka so sunnata, to baka cikin addini na." An gane ko? Sa'an nan kuma Abu Talha, Allah Maɗaukakin Sarki ya ma ɗansa rasuwa, amma lokacin da ɗan ya rasu bai gida, ko da ya dawo kuma matarsa ba ta gaya masa cewa ɗansa ya rasu ba. Sanda ya tare da ita, sa'an nan sai ta gaya mishi cewa ɗansa ya rasu. Ya tashi a fusace, washe gari ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Amma dai kun tare jiya da daren?" Ya ce, "Eh." Annabi ce, "To Allah ya sanya muku albarka a cikin wannan tarayyar da kuka yi." Dalilin haka matar sai ta samu juna biyu, ta haifi ɗa. Wannan ɗan ya haifi ‘ya'ya da yawa. Wani daga cikin magabata ya ce ya ga ɗan, wato wannan ɗan da suka samu dalilin wannan daren yana da ‘ya'ya maza guda tara, dukkansu mahaddatan Ƙur'ani. Wannan ke nuna mana cewa gatan da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuɗaitar da sahabbansa akan neman haihuwa. Shine Imamul Qurtubi yake cewa da babu wani hadisi ma wanda ke kuɗaitarwa a game da haihuwa sai hadisi guda ɗaya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, "Idza mata ibnu adama inqata amaluhu illa min salasi." Daga ciki sai ya ce waladun salih. Yace da babu wani hadisi sai wannan kaɗai ma da ya ishi mutane gaba ɗaya a duk kufa kan neman ƴaƴa. Annabi ya ce idan ka rasu, duk ayyukan da kake yi kana samun lada sun yanke in ban da hanyoyi guda uku. Daga cikin hanyoyi guda uku, idan ka bar ɗa na gari, yana nan yana ta maka addu'a a bayanka. To wai an ce maka sai ɗa ɗaya za ka bari ko biyu ko uku? Idan so samu ka bar ƴaƴa 100 a bayanka suna ta maka addu'a, ba ya fi maka ba? Yanzu ko a duniya aka ce kana da ƴaƴa 100, kowa duk wayan garin Allah zai kawo ma 1000, da Allah ya kake? Za ka yi daidai da mutumin da yake da ɗa biyu ko uku, kullum wayan garin Allah za su kawo masa 1000? Da kai da shi wa ya fi wadata? To haka fa al'amarin yake. Wanda ya bar ɗa guda yana masa addu'a yana cikin kabari, da wanda ya bar ƴaƴa 10, da wanda ya bar ƴaƴa 100 suna masa addu'a, ya za su zama daidai? To amma abin da ake buƙata ya zama zurriyatan tayyiba. Ita ce dama manufar auren tun fil azal, ka yi aure don ka samu zurriya wanda take na ƙwarai. Ba za a samu zurriya wanda take ta ƙwarai kuma sai ka game da addu'a da tarbiyya da aiki tuƙuru. Dan an ce maka aiki ne na ibada, don duk abin da aka ce ma aiki na ibada to baka ga ta zama ba. Ɗan nan tun ran da aka haife shi za ka fara masa tarbiyya ta gari, kana masa addu'o'i, kana masa addu'o'i, kana masa tarbiyya. Duk abin da yake mai kyawu a nuna masa, abin da yake mara kyawu a nuna masa, a hana shi aikatawa. To wannan yana daga ciki. Sa'an nan kuma ilmantarwa, a ilmantar da shi. In baka ilmantar da shi yadda zai maka addu'ar a bayanka ba, ta ya zai maka wannan addu'ar? Gaya min. Ina fata an gane.
To akwai buƙatar wato kulawa ta musamman game da ƴaƴa a tarbiyyantar da su tarbiyya ta musulunci. Amma babban abun shine addu'a, kamar yadda dai Annabi Zakariya ya ce: "Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a." Fanadatu al mala'ikatu wa qa'imun yusalli fil mihrabi. Mala'iku suka kira shi yana tsaye yana wannan addu'ar. Mala'iku suka ce: "Tsaya haka, Allah ya amsa maka addu'arka. Anna Allah yubashshiruka bi Yahya." Anna yana Allah yana mai maka bishara da Annabi Yahya, za a baka da sunansa Yahya. Kafin ma a haife shi, Allah madaukakin sarki ya sanya masa suna, kuma ya sanar da Annabi Zakariya sunansa. Musaddiqan bi kalimatin min Allah, yana mai gaskata kalima daga Allah madaukakin sarki. Wato Annabi Yahya shine farkon wanda ya fara imani da Annabi Isa. Shi Annabi Isa shine kalimatin min Allah, kalima daga Allah madaukakin sarki. Wace kalima? Ita ce faɗin Allah kun fayakunu. Da haka aka haifi Annabi Isa. Wannan kalima ta kun, Allah maɗaukakin sarki ce Annabi Zakari Yahya shine farko wanda zai fara gaskata wannan Annabi Isa ya imani da shi. Tsakanin Annabi Isa da Annabi Yahya, Annabi Yahya ya girme shi da wata 3 a kashe, da wata 6. To Allah maɗaukakin sarki ce wa sayyidan, zai zama kuma shugaba. Allah zai bashi ilimi, zai bashi kuma wato tsoron Allah a cikin al'ummarsa. Wa hasuran, tsararre. Da haka ya tsare sha'awowin zuciyarsa da ransa gaba ɗaya, ya maida su zuwa ga bautan Allah kashokan. Wato yana da sha'awoyi, amma gaba ɗaya hana sha'awarsa samun dama. Da haka gaba ɗaya dukufa kan bautan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa babu wani ɗan adam face ranar tashin alƙiyama zai zo da aurin a gaban Allah maɗaukakin sarki yana da zunubin da ya aikata, ko kuma laifin ƙulla niyyar zai aikata zunubi bai samu ya aikata ba, in banda Annabi Yahya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Annabi Yahya bai taɓa saba wa Allah ba, bai taɓa kuma tunanin ya saba wa Allah ba a cikin zuciyarsa har Allah ya karɓi rayuwarsa. Amma fa ba wai mutuwa yayi akan gadonsa ba, wato kashe shi kafurai suka yi. Wannan ke nuna maka cewa wato ka samu kafuri ya kashe ka nan ma daraja ce ta musamman. Ina bata an gane, ba kowa zai samu kafuri ya kashe shi ba. Don haka da Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka Annabi Yahya irin wannan matsayin, bai ƙyale shi ya mutu da karan kansa ba, sai ya hukunta kafurai ne za su kashe shi a ban ƙasa. Wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan, da kuma annabi minas salihin, wanda ya fito daga cikin zurriyar annabawa. Shi ɗin ba wai na banza ba ne, ba wai ya fito daga zurriya wanda take da mutanen banza ba, a'a, wato silsilansa idan ka bi silsilansa dama dan annabi, jikan annabi, jikan annabi, har akai ga Annabi Ibrahim alayhi salam. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Qala, sai Annabi Zakariya ya ce: "Rabbi, ya Ubangiji, anna yakunu li gulamun." Kai abun mamaki, ta ya yanzu kuma zan samu ɗa? Wa qad balagani al-kibaru, alhalin girma ya kama ni, wa imra'ati aqira, sa'annan aqir, sa'annan kuma matata dama aqira ce, wato bakariya, ba ta haihuwa. Dama kun ga Allah madaukakin sarki ce: "Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur, aw yuzawwijuhum dhukrana wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima." Da aqira duk ma'anar su guda. Aqima ana samun hukumanci a ɓangaren ya ta mace ko ɓangaren ɗa namiji, Allah madaukakin sarki ya ƙyale shi ba ɗa gaba ɗaya. To ita wannan matar ta kasance daga cikin waɗanda suke da wannan wato nau'i na rashin lafiya. Qala, sai Allah maɗaukakin sarki shi: "Kazalika Allah, haka nan Allah maɗaukakin sarki ya fa'alu, yake aikata ma ya sha, abin da ya ga dama." Ai dama kaga Allah ya aikata abin da ya ga dama ne ka tsaya kai addu'a. To haka nan ɗabi'ar Allah take. Qala, ya ce: "Rabbi, ya Ubangiji, ij'al li aya, ka sanya min alama wanda nake iya gane cewa yanzu iyalina tana ɗauke da juna biyu, don na kama addu'a nan ina gode maka daga wannan lokacin." Qala, Allah maɗaukakin sarki ce: "Ayatuka, alamar da zaka gane ayarka ita ce Allah tukalliman nasa, a wannan lokacin idan ya zo zaka ga ba za ka iya ma mutane magana ba, salasata ayyamin, har tsawon kwana 3. Ko da ya yi ƙoƙarin yi magana, sai dai a ga leɓen baki kawai na ta motsawa, amma kuma magana ba ta fitowa. Illa ramza, in ba kawai nuni da leɓen baki ko kuma da ka, wannan kaɗai da haka za ka iya ma mutane magana. Amma abin da ya jibinshi wato karanta littafin Attaura Ko kuma sauran zikirori, Allah maɗaukakin sarki ya bashi dama idan ya zo ya tsaya yana sallah ana jin karatunsa yana fitowa rangadadau. Amma idan zai yi magana ko ba zai iya ba. Allah ce wannan ita ce alaman da zaka gane cewa yanzu Allah ya arzuta ka da ɗa Annabi Yahya. Wadhkur rabbaka kathiran, ka ambashi ubangijinka ambato mai yawa. Wasabbih, sa'annan ka yi tasbihi, bil ashi wal ibkar, da safiya da kuma maraice. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Za mu dasa aya a nan. Abinda muka faɗa da dai, Allah maɗaukakin sarki ya bamu ladansa, ya bamu ikon aiki da shi. Abinda muka kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.